Mun yi yawa yanzu. Abinda kawai ahalus sunna ke buƙata, su so junansu, su gane dukansu abu ɗaya ne. Shine matsalar kawai ta rage mana. Ahalus sunna da kowa za su iya rikici, in rikici ake nema, don ba shi muke nema ba. Mun yi yawa, ba mu taɓo. Ko ba ka son sunna, ka san ta yi ƙarfi. Ka san ko wanda ya yi ƙarfi kiyaye shi ake. Koko saboda haka da sanda muke ‘yan kaɗan, ko aure ne ba za a baka ba, matan ma sai a ƙwace. To yanzu ko wani za a ɗaura ma auren, sai ahalin sunna suna wurin auren ke ɗauro. Saboda haka sunna ta yi ƙarfi, ƙi da ƙi ba ƙi da so ba yadda mutum zai da ita. Kuma musulunci in ya taho, ko dai ka bi gaskiya ko a take ka a wuce. Ba irin mai acaɓa ba ne, in yi sa'a sai ya ɗan wasu ke ka sai ya bi wani gefe. Shi musulunci take mutum ake sai a wuce ta kai shi. In kuma ya shigo da girman da yake da shi, da haka zai tafi. Mutane kamar ma'adinin zinare ne ko azurfa, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, kiyaruhum fil jahiliya kiyaruhum fil islam, amma idza faqahu. Saboda haka kakka ce wai ka daɗe kana kaza ba za ka bari ba, ka taho sai a tafi da kai kuma a girmama ka. Abinda kai na zunubi ma Allah mai da shi lada, nassin Qur'ani ne. Anan manzon Allah alaihi salatu wassalam ya ba mu maganin da za mu sha mu so junanmu kuma mu zauna lafiya. Kuma kullum a masallatai limamai na faɗin hadisi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, la tahathadu wa la tabaghadu wa la tadabaru wa la tanajashu wa la yabi ba'dukum ala bai'i ba'din wa kunu ibadallahi ikhwana. Al-muslimu akul muslim la yadhlimuhu wa la yahqiruhu wa la yakdhuluhu. Yace ataqwa ha huna wa yushiru ila sadri salasa marratin bihasabi imri'in min ash-sharri an yahqira akahu al-muslim. Kullu al-muslimi ala al-muslimi haramun damuhu wa maluhu wa irduhu. Da musulmi za su bi wannan ba sauran fada, kuma za ka so juna. Amma babban abin takaici da bakin ciki, yanzu muna wa'azin nan muna tare, da za ka ɗauko masta na littafin da yake na abokan gabanka, za ka ga ba a mai a ciki. Wani kuna sallah tare ne kawai abin da yake jin haushi kai riga ka tafi tashi kyau, ko kuma ya ga kayan mulmushi ko ya rame, sai ga kamar zai cije ka. Shi ne kawai matsalar. Kun gane? To a nan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce karku la ta hasadu, ma'ana kar wannan ko waɗannan su yi wannan da waɗannan su yi wannan tafa'ala, wato ɓangare biyu su yi kakku ya gama. Kenan idan wani ya zo yana maka kai ka rabu da shi, shi zai lalace. Babu lokaci. Hasada ta fi komai bala'i cikin rabuwar musulmi. Duk abin da ya lalata musulmi da musulunci daga hasada sai masu ita. Ita kuma wanda ke yin ta, shi mai hasada ya yi kama da shaidan, ya yi kama da kafiri, kuma ya yi kama da ɗan wuta. Kun gane? Domin mai hasada ya ina jin Allah ma ba daidai yake yi ba. In ni'ima ta samu musulmin kirki sai hankalinsa ya tashi. Wannan ba haka kafirai suke ba. To sannan in shaidan ya sa ka a gaba, shi kawai ransa ba zai kwanta ba sai ran da ya ganka a wuta tsindin. To shi ma mai hasada in ya sa ka a gaba, ni'imar da kake ciki sai ya gabata hankalin ki zai kwanta. Sun yi kama da shaidan. To duka waɗannan akwai babin su, kowanne da abin da ke kawo hasadan da dalilin yinta da maganinta ba. Sai dai hasada inda ta fi haɗari, ita ko ilmi bai maganinta, sai aiki da shi. Aiki da shi kaɗai ke maganinta. To da manzon Allah alaihi salatu wasallam sai kan mi wannan wala tabagadu, kan mi kiyar, kan mu ga juna mu juya baya, wannan ya kalli wannan, wannan ya kalli kallon kowanne ya juya ma dan uwansa baya. Wala tanajashi, ce kada ku sa ƴan uwanku su zura jiki a ciniki. Kun gane wannan tanajush? Misalin da malamai suka ba da a kansa, kamar mutum ne ya fito daga ƙauren wali ya shigo sabon garin Zaria. Ai kaga dai ba ƙauye ne ko? Misali. Sai ya zo zai sai fitilar kwai. A kaddara ana sai da fitilar 1000, ko fa na faɗa ba daidai ba, ni ba sayar wanda ke baka ku damu, misali na ba da. Kun gane?
Sai kawai wani ɗan gari ya gan shi ya fito daga ƙauye, ana sayarwa 1000, sai ya zo ya ɗauki fitilun ya ce 1500. Kai kuma shi kana albarka har ya kai da 800. To shi ba kawai bai sani ba, yanzu sai ƙara 200 sai a sai mai 2000. Shi ne tanajishi, an hana. Fassara ta biyu, mutum ya sau kayan sayarwa sai ka gamu da shi, ina ka sauce? A wurin ɗan jimmai na sau. Nawa? Ta ai 200 ta ba wannan ba mai kyau ba ne, da ka zo zan baka 150 kuma in baka wanda ya fi wannan kyau, ya rusa cinikin. Shi ma tanajishi ne, wannan yana haɗa gaba. Sai manzo Allah ya ce kar ayi. Sannan kada ɗayan ku ya sai ka ya sai yayi ciniki akan cinikin ɗan uwansa. An taya an kusa sallama, amma fa nan an kusa sallamawa, ana sayar, za a sayar da abu 2000, mutum ya saya 1900, to kar ka zo ka ƙara sai ya fita. Kun gane? Amma ana sayarwa 2000, shi ce 700, sai ka tafi abinka, dama shi ba sai zai ba. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ce ku zan bayan Allah ƴan uwan juna. Ƴan uwa, ka dai san ɗan uwa in dai na gaske ne ba za ka zalunce shi ba. Sai ce musulmi ɗan uwan musulmi ne, saboda haka ga dalilai uku, waɗannan dalilan uku duk wanda ke maka su ko ya haife ka ba za ka mai biyayya ba. Ya ce to tun da musulmi ɗan uwan musulmi, to kada ya zalunce shi. Duk wanda ke zaluntar ka ba za ka so shi ba. Shi yasa wannan ke haɗa talakawa da shugabanni marasa adalci. Ko ba kai ba kuɗin ka sun ƙwace ba, amma saboda suna zaluncin da ka ga sai zagi. Eh, ka zauna kai ma nan fa za ka halaka. Ah, to wannan ya wuce ka ce ɓarawon tinkiya ne, wannan ɓarawon rago, wannan ya to wai sa ka ko yana yi ka faɗa ka yi giba. Babu wurin bayani a nan, sauri nake yi. A nan wanda duke zaluntar ka ba za ka so shi ba. Sannan ya ce wala ya haƙiruhu, kada kuma musulmi ya wulaƙanta musulmi ɗan uwansa. Kowa ya wulaƙanta ka ba za ka so shi ba. Kun gane? Sannan ya ce wala ya kazulu, kai taɓar da kada kuma ya taɓar da ɗan uwan shi musulmi. To wajen zalunci da wulakanci kowa ya sani, amma me ya taɓarwa? Shine musulmi ya nuko gari ya zo wurin ka yana neman taimakon ka, kuma kana iya taimakon ka ki taimakon sa, to shi ma ba zai so ka ba. Shine khazu. A nan an ba da abubuwan da in musulmi sun yi su za su so juna, in dai ba a wannan ukun to za ku haɗu. Don haka haɗuwa wurin mitin ana magana da baki ba haɗuwa ba ce, don za ka tada wasu suna magana amma zagin juna suke. In kuma an taho ne ka wuce wannan ya bi ka, shi ma ba haɗuwa ba ne, don za ga wannan tafiya wannan abin shi da zai da shi sai ya make shi. Ko kuma a haɗa hannu, shi ma ba haɗuwa ba ne. In baka gane wannan ba, akwai wani in ya kama hannunka ne ka shiga uku, dubi yan kokuwa, wani ya kama hannun sai ya murɗe. Don haka sai manzo Allah ya ce ko tsoron Allah a zuci ke, duk abin da za ka in dai ba a zuci ba, ko kirkin da rashin kirkin ka zuciyarka ne Allah ke dubawa, kamar yadda malai ya faɗi. To a nan bari in gaya muku natija ta bin sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da bin dokokin Allah. Wanda yake bin Allah ko a duniya zai zauna lafiya ko bai da naira. Amma idan mutum ya zama baya bin Allah, saban Allah yake, yana yin abin da Allah bai so, ko nawa ya tara sai ya gani cikin wahala, da kaga sai ka kamar ya zubar da kuɗi. Yayi iya ka rashin nutsuwa kenan. Hogo. Ban san wannan ba sai wata ran muna tare lokacin muna makaranta, wani ya ba da wanki, ashe yan kuɗin shi na cikin wando, shi kuma wanda ya ba wanki ana zargin shi da ran hali haka na sata. Sai da ya je tsugunawa zai bayan gida, sai ya tuna, sai ya ji baya jin bayan gidan, sai ya taso da gudu. Saboda haka wanda ya zubar da kuɗi bai da natsuwa. To abin da zan faɗi na wannan hadisi wanda na faɗa na ƙarshe, wanda ke bin Allah ko a duniya zai zauna lafiya, kuma har lahira ya zauna lafiya. Wanda ke saba ma Allah baya yin abin da Allah ke so, ko nan duniya bai zama lafiya. Bari in ba ku misali, ku dubi yanzu duk wannan malaman bid'an da ake faɗi. Mutum shi kadai ke magana ba kowa kusa da shi, sai ka ji damuwar shi kawai ke faɗi. Ko ba ku gane da ɗan adam yake ba? Idan ka ji mutum ya zo na cewa kai masara na tsada, abin da yake gaya maka ba shi da masara. Haka ɗan adam yake. Kaka tambaye shi ma inda ɗan taimako ɗan makala mai tashi.
Ko yazo yana cewa shinkafa na tsada, yana gaya maka bayi da ita ne. To saboda haka da sun tashi magana sai ka ji damuwarsu ne kawai, ba abin da zai amfanar da mutane ba. Kenan ko me suka tara ba su zauna lafiya a duniya ba. To ga abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa akan yancin ɗan adam. Abin da nake so in yi amfani da wannan daman, amfani biyu nake so in faɗi a wannan hadisin za a yi amfani da su. Na farko, mai bin Allah ko duniya zai zauna lafiya. Dama lahira nan ne abin da ya fi kyau. To sannan kuma mutane bai halatta su ga suna ɓanna su zira musu ido ba, domin abin da ke faruwa a wannan ƙasan za a san mutum hatsabibi ne, haɗari ne cikin al'umma, kuma sharri yake yi, amma sai a sa masa ido ko hukuma ko kowa ya kasa mai komai. To in dai waɗanda za su yi ɓanna, su wanda ba sa ɓanna suna gani ba su gyara ko su hana ɓannan ba, to za su haɗu gaba ɗaya sai masu ɓannan sun.